To ga coach Rogen nan a gaban wato Ramadan, yana ba shi shawara, yana ba shi yadda zai yi. To, Ramadan nan da shi da to ga kuma coach ɗinsa nan, za mu ce ciyaman na gura maɗa, shi yake kocin a yau a gurin Bahagon Mai Bulala. Ga shi nan shi ma yana ba shi zare da yadda yake yi masa.
Ramadan Garba Ramadan, wanda aka haifa a jihar Kano, Nasarawa Local Government.
To. To masu kallon mu, gare nan bana za a taka damban sarauta tsakanin Ramadan.
Wannan kwata final ne. Duk wanda ya yi turmi ɗai ɗai ɗai, turmi shida za a yi. Shida. Turmi shida za a yi. Idan babu kisa za a je tsoro. Don dai za a ce wanda bai ya faɗi yana da kuɗi ₦50,000. Damban sarauta. Ramadan da shi da farkon mai bulala.
To masu kallon mu, gare damban nan.
Nasarawa Local Government Dutse, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Dr. Talamis Jigawa.
Wala ga dai damban nan, Ramadan da shi da Bahagon Mai Bulala.
Rasulullahi Jigawa, wallahi Jigawa, Dutse Jigawa, subhanallahi, dan masarauta, dan ba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, 2022, subhanallahi, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Bahakun mai da shida Ramadan Garba Ramadan, Nasarawa Local Government da Dutse, Jigawa, Jigawa da Kano, an taka na wasu hadaji koma Jigawa, wallahi koma Jigawa ba wasu hadaji na yan ƙwace koma gida.
Wala ga dai damban nan.
Illallah Muhammadar Rasulullahi, ga gaban da an taka.
Wala ga dai damban nan, komai zai iya faruwa a wannan dambe.
Garba Ramadan.
Ga Ramadan nan a damban sarauta da shi da Bahagon Mai Bulala.
Wallahi ga gaban da an taka, Ramadan ya tada dambe, ya jefa hannu sama, la ilaha illallah, Bahagon Mai Bulala ya yi ne ba ta alƙalin Bello ba sai bar Ramadan ba, la ilaha illallah, Ramadan Garba yaƙin da ya ci mani shafan garkuwa ba sai bar Bahagon Mai Bulala ba. Yaro ya girma abu tsoro, subhanallahi, ga gaban da an taka, yaro ya girma abu tsoro, Ramadan Garba Ramadan ya ba shi hannu, sai riƙe hannu, riƙe hannun mai mana, riƙe hannun mai, la ilaha illallah, subhanallahi, rafali ya rera duwa gogo.
Ga dai damban nan.
Minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1, sai yi sau shida. Wanda zai faɗi ya faɗi. La ilaha illallah, Ramadan ya ce ni na saba, Ramadan ya ce na saba ni turmi 20 da wani abu, ya ce ni na saba. Eh.
To har yanzu dai ba wanda ya buga.
Ya shiga lakun lakun na Allah ya shiga ya lakunce wahala, wallahi mutala ya shiga cikin riga, subhanallahi, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ramadan Garba Ramadan, Ramadan Garba Ramadan, Bahagon Mai Bulala ya tsorata, na sai Allah, Bahagon Mai Bulala ya tsoro, Bahagon Mai Bulala na gudu, subhanallahi, Bahagon Mai Bulala ya tsorata, wallahi ba a sanin da mushe na nadewa. La ilaha illallah, dogon kinga na kinga ba sa'an yaro ba, na kinga ta fi ƙarfin yaro. La ilaha illallah, ina gaya maka na kinga kau da barama sai kuma da gociya, subhanallahi, wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi, ga damban na an taka, wala hawla, Ramadan Garba.
Ga dai damban nan.
Ku bi kuka rage da kai da alƙalin Bello, alƙalin Bello na kallo, ya ce da Allah Ramadan.
Ayya! Wala Bahagon Mai Bulala, Ramadan ya buge Bahagon Mai Bulala. Ya zaburo, ya kai duka, ya
Ya sa masa fasawa a ɗan gidan ɗan Kande. Hayya! A rushe shan gidan ɗan Kande, baskeken gidan ɗan Kande. A rushe shan gidan ɗan Kande, baskeken gidan ɗan Kande. Zan ka bugun maza kana hutawa, ɗan gidan ɗan Kande.
Yana wuya kwashewa. In ka na kalan ginin ga, in ka na irin fiton ga, Kaduna ne ya tunane, Kaduna ne ya tunane, a ɗan gidan ɗan Kande. A Amadun gari da rabto, ɗan moyi ya gode mai. A tuge gamba Alhaji tuge, a gambo sabuwa ya kyauta. A sarkin bawanka duna na gode mai, yarima Sarkin Fawa. Alhaji Umaru Malali, Sha'aibu na mangayu.
To ga nan Ali a Dogo Mai Takwasara yana ƙara gaya masa, wallahi ya ce ya toba masa wani abu, yanzu ma yana ba shi haƙuri, yana cewa ya yi haƙuri. To wasa ne ai, ba komai. Wancan karan ma haka aka yi. To ga dai Dogo Mai Takwasara nan wani abu dai.
Kura uban nan kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Eh.
An samu dogon kinga guba, an samu dogon kinga guba, bari mu zo mu duba.
To.
An samu dogon kinga guba,
To. To ga dai ɗan Litinin yana cewa wai an sa wa Dogon Dinga guba, in ji ɗan Liti amma ba in ji ni ba. To ga nan Alƙanin Bello nan fa. To wannan dai dan da za a buga sai an tashi.
an samu dogon kinga guba ido, kura uban nan kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To ga nan ana wai an sa wa Dogon Dinga guba ai. Ga Dogo can zai kwance hannunsa. Wallahi ya ce zai kwance hannunsa. To ga dai Dogo nan ba mu san me zai ce ba. Ga nan dai akan abin da Ali ya fesa masa,
Kai Ali Kanin Bello, da ni da kai ba gaba ba ne. Shekaran jiya ka sami abu ga ido, yau ka zo ka sami abu ga ido. In dan mun faɗa ne muka yi ka, babu faɗa da ni da kai. Duk arewa ba mai ƙarfi irin ka, duk gurma da ba mai ƙarfi iri na. Daidai ne ka tsaya mu nemi abinci, ba daidai ba ne ka zuwa mai abin da ke bani matsala, ko ba haka ba ne? In na samu matsala ba ka da abokin dambe, idan ka samu matsala ba na da abokin dambe, amma kuma kawai ka bugi kanka in za ka yi. Ni ba zan yi dambe da kai ba, amma gobe zan yi dambe da kai.
ya ce yau ba zai da shi ba. Dogo dai ya ce yau ba zai damba da shi ba. Wallahi Dogo ya ce yau ba zai damba da shi ba saboda wannan abu da ya fesa masa a ido. A Dogo dai da gaskiyarsa, saboda ya gani ya ce ya fiya masa wani abu a ido, wancan karan ma haka aka yi da ya fesa masa kuma. To ga dai Dogo nan, to ga Sanata Tawa nan ta zo a gaban Dogo. To me take cewa Dogo ba mu sani ba. To ta ce kai yayi Sanata Tawa, kuma Dogo da gaskiyarsa saboda wani abin da aka fesa masa a ido dai jikinsa ya bashi. Alƙanin Bello shi kuma ya bashi haƙuri, ya ce ya yi haƙuri. To